Na daga cikin abin da muke jan hankalin junanmu dangane da abubuwan da ke faruwa a Najeriya, kullum mukan cewa juna batun zanga-zanga da matasa suke so su yi babu alkhairi a kai. Ko mun fahimta ko mun fahimta ba, haka abun yake. Misalai a bayyane suke ga duk mai hankali ko? Kowa in ka natsu ka zauna tsaf zaka gane akwai manufa mummuna, akwai maƙarƙashiya, akwai dai wasu ababaɗai da yawa na masibu da fitintinu ƙarƙashin wannan da'awa, ƙarƙashin wannan kira da ake na ayi muzahara. To ashe jama'a, duk wahalan da muke ciki yanzu dama abu ne faɗaɗɗe fa, abu ne wanda yake zai zo. Manzon Allah ya gaya mana dama a je a zo za ku yi shugabanni da za su hana ku haƙƙinku, za su zalunce ku, za su takura ku. Manzon Allah ce in hakan ya zo, to kada ku ce za ku musu tawaye. Mu fahimci wannan jama'a. Don abu me yasa manzon Allah ya faɗi haka? Saboda tawayen zai ƙara muku masifa kan masifa ne, zai ƙara muku fitina kan fitinan da kuke ciki ne. Ku ba su haƙƙinsu, ko kuma ku roƙi Allah haƙƙinku, Allah zai fitar muku da haƙƙinku a gunsu. Mun fahimci wannan jama'a. Balle azzalumin zamanin yanzu shekara nawa yake su da kansu sai Allah ya taimaka suka yi wa abun me tenwa tenwa, ba ƙaryansu ta ƙare ba. Duk zaluncin mutum da lokaci ne ai, ɗan lokaci ne kaɗan zai sauka, kuma wannan zaluncin yana kansa. In ya gyara kansa, in bai gyara ba, wallahi sai an biya kowa. Ko kuna ga abun za zai tafi ne? Duk haƙƙin ɗan Adamawa da gwamnan Adamawa in ya danne, misali yana gwamnan Adamawa, wallahi sai ya biya su. To me zai ɗaga ma hankali don bai baka yanzu ba? Zai baka fa. Kuma mu gane ba jama'a, wallahi zai baka. In kana da haƙƙi sai ya ƙi ya baka, ya danne, wallahi tallahi sai ya baka a lokacin da kuma ba da kuɗi zai baka ba. Mun fahimci wannan. Duk haƙƙinka a matsayinka na ɗan ƙasa da shugaban ƙasa ya danne ya ƙi baka, wallahi in ya ƙi baka yanzu sai ya baka gobe kiyama. Allah sai an ƙwatan ma, sai an baka haƙƙinka. Mun fahimci wannan jama'a. Sai an baka haƙƙinka ne ai. Allah baya yafe haƙƙin wani. Allah yana yafe wa mutum duk laifinsa, duk girman laifin in ya tuba, ko shirka ce in ka mutu kan ka tuba Allah zai yafe maka. Amma haƙƙin wani Allah ya ce tsakanin wane da wane, shugaba da talaka, mai gida da kaza, mata da miji, waye, ƴan uwa, abokan mu'amala, in dai haƙƙoƙi tsakaninku ne, annabi ya ce kowa ya nemi yafiyar haƙƙin ɗan uwansa da ke kansa ta hanyar ya biya, ta hanyar ya nemi ya yafe masa, ta hanyar su yi sulhu, ta hanyar su sasanta su fahimci juna tun a nan duniya. Kan kiyama ta tsaya, ranar da babu kuɗi, babu gold, babu zinari, babu dala da ake ta ɗaura mutane masifa a kanta, babu ta. Duk ba a nan ba ne, wallahi a nan ne. Kuma minti nawa ne, kwana nawa, shekara nawa, ba ɓata lokaci. Shi sa akan mu je mu sa kanmu masifa kan masifar da muke kai. Za ka iya yanzu ka fita ba komai, ka gaisa da ƴan uwanka, ai ka koma ko? Ka kaddara kai ne baka ci ba, ka fito dai baka yi ni a gida ba ko? To ina kuma da a ce an sa ka yi ni a gida? Ina kuma da a ce gidan ma ya gagare ka zama? To irin zanga-zangan nan yana haddasa gidanka ma, garinka ma ya gagare ka zama. Ana ga kaman wasa ne. Garinka wallahi sai ya gagare ka zama. Kai da gidanka dole ka fita da gudu. Kana kwana da a gida kana ga kana kwana da yunwa, yanzu sai zama kana kwana a daji ko a wani wuri kuma ga yunwar. Ina amfaninta? Wallahi babu jama'a. Ya za a yi wani can daga kudu ya kimtso sharrinsa? Ha, to ba gashi yanzu fitinan ta fara bayyana ba. Su wanda suka karɓo kwangilan zanga-zangan sun fara fitowa suna cewa kwangila aka ba su, kuɗi aka ba su, ko ba ku gani ba? Suna cewa kuɗi aka ba su tada fitina a arewa, a Abuja da Kaduna da Jos da Kano, a tada fitina a wurin suka fi so tafi tsamari, tafi kamari. Kuma sun ce kuɗi aka ba su, an ɗau an kira su a can kudun, an zauna da su, su kusan adadi kaza, kuma an ba su kuɗi, kuma an musu alƙawari bayan abun za a ba su kuɗi su zo su tayar da fitina, su rikita arewan a cimma buri. Ƙarƙashin wannan kuma akwai manufofi daban-daban. Sun sha suna son kullum su samu dalili da sababi da za su wargaza musulmai a duk duniya. Kun san ba inda ya tsole musu ido ko cikin Saudiya irin Najeriya, Najeriya ma arewa. Ko ba ku fahimci wannan ba jama'a? Duk duniya ba inda ya tsole wa Yahudawan duniya ido irin Najeriya, Najeriya ma arewacinta, saboda sun bincika ba inda aka riƙe addini da gaske hannu da abun nan hannu bibbiyu irin nan wurin. Da haka so suke yi duk wani masifa ya zo nan ɗin, to ya za mu yi mu yadda mu ya mu a sa mu zo muna kashe kanmu? Abun da fa zai ake so a yi kenan.